Alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ina yini? Lafiya, ina gajiya. In ce dai ko na yi sa'a da layin
Gaskiya kuwa baki sa'a ba. Kin ya fita.
Kash, duk sammakon da na yi nan baya nan?
A hakan kike ganin sammako kika?
To ai ni ba zan iya fita da sassafe haka ba.
Ai kan ma ki ce da sassafe, da asusuba, dan shi da asusuba yake fita gaskiya.
To dai in ce kina gaya masa cewa ina zuwa bana samun sa.
Ta yaya zan san wace ce ke, ya sunan ki, wa ya mutu wa ya tashi? Tunda kuna da yawa waɗanda suke zuwa, wannan ta zo wannan ta fita, ai ba zan sani ba, baiwar Allah.
To idan ya zo da Allah ki ce masa Bilkisu ce ta zo kuma bata same sa ba, na ji sa shiru maganan da muka yi.
Insha Allah zan gaya masa.
To shikenan, sai an jima.
Ai tun da kika gaya min kika ce in zo, kika ga ban zo ba a lokacin da kike son gani. Abubuwan nan yana da yawa. Ni ɗin nan kaɗa na ake inda kika san taya mota, yi can in yi can. Duk akan
Sarki, to ai ni baccin ka ce ma kan in taho gida, wallahi da na zo. To amma sai ka ce min kar in. Shi ya sa ma.
Za ki zo gidan ne sau 100 ba lalai ne ki same ni. Saboda lokacin da zan ce miki ki zo gida ki same ni, lokacin ke kanki an ce ki fito ba za ki fito.
To muna da yawa kenan.
A'a a'a a'a, ina kin gani in na buɗe miki in na buɗe miki Hotunan zaurawa iri daban-daban a nan.
A'a, ba sai ka Ɗaya ba.
Kin gan su? Duk ga su nan jira suke a layi su. To kowace in aka samu daidai irin tata kalar. To yanzu ya hoton?
Ba ai na ɗauka in gan shi ma.
Yau.
Ka san wurin wanda na je?
Yau. A'a.
Nan na je nan zura wurin wani ɗan yaro mai hoton nan ka gani kamar a Ingila.
Ok, yaron nan Hadimi Picture.
Eh.
Ai yaron nan kin san wata baturiya ce ta zo Najeriya.
Ai ni ban sani ba.
Daga ziyara zuwa gidan garin kallon Eh.
Aka ce min Kana ji? Na ta tambaya na ce ina zan samu hoto. Na gani na faɗa.
Da kyau.
Sai aka ce akwai wani faɗan yaro yaro amma fa dai ya daɗe yana da fasahan ɗaukan hoto, wai shi Hadimi. Na je na same shi, yana da kirki.
Hadimi Picture. Ai
Ya ce gyara nan, yin nan, na ce mishi hoto ne na alfarma kuma abin da zan yi da shi kai ma kana da samun lada.
Kuma tunda harka ce ta
Sai ya gano maganan. Sai ya ce Hajiya kar ki ji komai. Wallahi ba wani caje ni ba.
Ai ai ku mata mu irin ku da yake Allah ya sa ni ina da psychology a kan ku. Kin gane? Ba mai iya juya ku kamar mai hoto. Kin san kuma dama mutane masu ɗan ƙaramin kai ɗan kulɗin nan akwai basira.
Akwai basira, akwai basira.
Amma kin ga mutum da kan neman kai.
Sai a
To yanzu ya ake ciki?
haba ga ba a cewa komai.
Ai ni har na ƙosa in ga hoton.
Ya ka gani?
Wai, ranka ɗabiya.
To ka gani?
Ai ni ɗin nan da na kalli hoton nan ba dan Allah ya sa na san ki ba. Sai in zaton wata balarabiya ce daga ƙasar Egypt ta yi ɓatan kai a Najeriya.
Wallahi tallahi godiya nake, ba abin da zan ce. To ka san wani abu?
Ban sani ba sai kin faɗa.
Yanzu dai ban so ka ɗauko min ƙananan yara saboda rashin hankali irin nasu.
Haka ne.
So nake ka samo min miji dattijo wanda ya san ya kamata, ɗan babba dai mai natsuwa mai kulawa. In ka ga mijina wancan mutuwa ya raba ni da shi.
Sarki Allah ji ƙanshi.
Kuma mun yi zama na amana. To ka gani?
Ai mijinki mutumin kirki ne saboda na ji labarin zamantakewar da kuka yi.
Wallahi.
Ya ce ko yaji baka taɓa yi ba aka ce na ce ai haka ake so.
Ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai.
Ai ba wanda suka samu ma dama kamar mata. In kuka yi haƙuri ku mata nan da nan za ku je ku aljanna Firdaus.
Gaskiya.
Shikenan. Ai dama ne kowace in ta zo takan ce ga irin zaɓinta.
Eh gaskiya.
Haka shi ma in bazawaran ya zo zai ce ga zaɓinsa. Bazawara ita ma ta ce ga zaɓinta. Kin ga kuma kowace ƙoƙari nake in zaɓo mata irin wanda take so.
To ai ka san wani abu?
Eh.
Aka ce mu ɗin ne aljannan mu dole sai kana da aure kuma a ƙasan ƙafan mijinka.
Ina ga izini. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To ka gani tunda Allah ya ba mu wannan rijistan free sai mu yi ƙoƙari mu karɓi certificate ɗin.
Mm. Mm. Ku fa mata kun samu dama sai dai in kun kauce daga hanyar nan.
To ban so daman nan ya wuce ni, ina so ka kamo mun daidai ni wanda ladabi da biyayya kuma mu yi zaman amana, zaman mutunci mutuka raba.
Mm. To. Haka. Ai ke kin yi daidai. Yanzu wannan da na haɗa ta akwai fa wanda na haɗa ta da ministan watsa agwagi ruwa. Tunda aka yi wannan abin ba sake yi.
Kuma ko agwagin bata kawo maka ko guda ɗaya ba?
Ba ko ɗaya.
Kar ka ji komai.
Mm.
Ikon Allah.
Don haka ki sha kurumi. Tun daga wannan lokacin ma ni ba ko ta haɗa ni ma da mijinta ce kaga wani kai ma inda ka sani shi ya sallar haɗa auren mu da kai. A yi masa wani abu ko sallah ya tashi a yanki yari a ce gashi ka sa ba ko ɗaya.
Ko kaɗan.
Amma ni ma dai Allah ya sani ina yi ne don Allah.
To masha.
Ba matsala.
Ai so na kai ma ka ga yanzu tunda ka kawo wannan a haka ai dole ai in ringa soya maka su cinyan kaza.
Wayyo Allah na! Ani Kya bani cinyan kaza ba ke min kaza ba. Ki siyo a tuku ba ki ban.
Kai dai ka ji. Kai kuma.
To ya
Ai idan na ji daɗi.
zan shiga zan fita in Allah so ya da in nemo miki irin wanda kika ci.
Gaskiya ne.
Ni na gaya miki wannan magana.
Tukuicinka daban ne na musamman.
To ba komi ba ba komi ba komi.
Na gode, na gode. To Allah ya tsare, sai na
Yanzu ma nan yanzu ma ɗin nan da kika gani nan tafiya zan yi.
To, ya na ga kana leƙe-leƙe ne?
A'a, ai kin san ni wani sa'ilin ne abubuwan ne in yayi yawa. Ce min nan a ce min yanzu ina shawarar inda zan je ne.
Oh, ke na gane sabgar nasiha.
Na go bari in je gidan su Alawi.
To shi kenan.
Yauwa, ba komi.
Allah ya tsare. Wannan mutumin bawan Allah. Kai, Allah ya biya min buƙatuna, Allah ya karɓi roƙona, ni ma dai in shiga daga cikin nan in huta.
Bismillahirrahmanirrahim. Hai. To.
Alhaji, Allah ya dare gari ya waye har za ka fita?
Gaskiya ne. Kin san shi safiya Allah yana safiya ne don a fita a nemi abu.
Haka ne.
Kuma ita dukiya kaman gona ne sai da ban ruwa da kewaya. Duk wanda ka ɗora dukiya sai ka sa ido ka ga ya yake da dukiya.
Haka ne, musamman ma yanzu yanda amana yayi ƙaranci a hannun waɗansu mutanen. Amma in ba haka ba Alhaji, ai na fi son ne kawai mu zauna a cikin gidan gani ga ka kawai, ka kalle ni in kalle ka kawai mu ji soyayya.
Kallon zai yiwu ba ci kallo kuwa sai dare ya dinga hamma.
Ba za a yi hamma ba in dai gani ga ka ina kallon ka, hamman me kuma?
To shi kenan, a Ibrahim mai nama zai kawo. In ya kawo a raba kashi uku, kashi ɗaya a yi miya, kashi ɗaya a sa a firij, kashi ɗaya sai a soya.
Ba damuwa, yanda kake so haka za a maka. An gode. Sannu Alhaji, a dawo lafiya. Allah ya ƙara rufa asiri.
Allah ka daɗa dafa mana asiri duniya da lahira. Kin ga dan wa'annan kuɗin da kike ganin su duk yau na same su. Kuma ma a haka ma yau kasuwar ce ta ɗan canza ba irin kullum ba. To amma alhamdulillah mun gode wa Allah, wani ma yana neman wanda ba su kai haka ba bai samu ba. Ko ba haka ba? Ko? To duk da dai ku mata an ce kar a rinka bayyana muku samu wani lokacin saboda ana gudun waɗansun ku kar su yi ma mutum wauta. To amma ke saboda yarda da hankalinki da natsuwanki zan ɗan bayyana miki. Dalili za ku iya shigo da buƙata ko kuma ba a yi muku ba tunda shi ma namijin ba ku san me uzurinsa ba. Kai ne biyan kuɗin wuta, kai ne biyan kuɗin ruwa, kai ne abin hawanka ya lalace, kai ne ƴar uwarka za ta yi aure ko ƴar uwanki in aka ga baka ba da wani abu sai ka ji ana zumbura baki. To Allah ka daɗa rufa mana asiri. Kin ga wannan? Riƙe wannan.
Mai gida, wannan kuma na menene?
Muke na mutanen Daura naira mai tan mai tan su 10 kenan. Aka dawo na kusa kusa suka ce jaka 2.
To mai gida, wannan kuɗin na menene?
Wannan kuɗin ki yi wa ki fara asusu. Kin san da muka je taya wani babba murna cewa ya ku yi asusu. Duk lokacin ba mu gane maganan ba. Ya ce ku yi asusu. Kawai kowa sai saki jiki. An dai ana tunanin za a ci banza kawai a asusu. Ashe mutumin. Allah dai ba mu lafiya da zaman lafiya. Saboda idan kika yi asusu suka taru, to ba so nake ki tara ƙawayenki ku zo a yi furamfi jama'a a yi fati ba. So nake ke ma ki tsinana wa kanki wani abu.
Kai mai gida, kana shagwaɓa ni da yawa.
In ban shagwaɓa ki ba wa zan haɓa? Eh, ai an ce in ka samu ka yalwata iyalanka su ji daɗi, iyayenka su ji daɗi, ɗan uwanka su ji daɗi, maƙota ma kar ka bar su.
To Ubangiji Allah ya
Amin, amin, amin. To tsabagen yarda da saboda dai tun da aka gaya mana wancan maganar na mai asusu, to ni ma fa na bi maganar in yi asusu saboda rayuwar kullum daɗa canzawa take. Wannan kin gane su ko? Su ma ina son ki ware min guda ni ma ki fara min asusu. Ki fara min asusu. Saboda rayuwar nan kullum canzawa take kullum. Ikon Allah.
Inna a daura.
To gashi Allah ya sa na kawo shi, kuma na san in Allah ya so ya yarda za a samu fahimtar. Allah dai ya na cika wannan alƙawari.
Gaskiya ne.
Ke ma dai gashi. Fata na Allah ya sa ku samu fahimtar juna a daidaita. Liman ya ɗaura jama'a su zo a shaida.
Wato dillalin zawarawa da 'yan mata.
Kai, na ji daɗin wannan magana.
Na taɓa ka da na taɓa ka da alheri.
Ba ni lamba akawun ɗinka in ma transfer, ba ni lamba akawun ɗinka in ma
Ai ni ya kamata in baka, ba kai ya kamata ka bani.
Haka ne kuma fa.
Yanzu dukkan sauran magana duk abin da muka tattauna da ita, na san dai kai mata bayani na wataƙila kuma kamar yadda kai mun bayanin ta.
Ƙwarai kuwa. Haka. Kamar yadda na yi mata bayanin haka ita ma ta yi min, na yi maka bayanin ta ita ma ta yi min bayanin. Kuma na riga na faɗa kowa ta ce ga irin wanda take so namijin auren da take ita ma ta faɗa kai ma ka faɗa. To gashi duk kuma Allah ya
To fatan mu dai a ci gaba da yi mana addu'a Allah ya daidaita al'amari.
Amin, Allah ya daidaita ainihin kwanciyar hankali ya yi abin Kuma na san kai
Zai ma daidaita insha Allah. Kai ka zo ka ci tuwon amarya ma.
Allah kai ma wallahi. To Allah tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Abu ɗaya ne na manta shi san matarsa rasuwa ta yi. Zama na natsuwa. Ke ma ita ma ɗin hakan dai ita ma mijinta ne. Allah ya daidaita ku. Allah ba zaman lafiya. Ni na zo ɗaura aure.
Sai ka ji. Yanzu to kin dai ji yanda shi dillali zaura da 'yan mata ya faɗa. Na san ya baki labarin ko ni waye, haka ke ma ya bani labarin ko ke wace ce. To so nake na zo magana aure ne, ba na son a yi wani ja lokaci ko a yi wa'yansu maganganu wanda za a ɗauki tsawon lokaci, ban sani ba ko kuma me ya ra'ayi. Yauwa.
To ai ni dama tun da ka zo min da batu ta gaskiya, ni dama ban son ɓata lokaci. Kawai abin da za a yi kawai sai ka turo magabata a san abin da ya dace.
To shi kenan. To kamar yadda nake tunani in Allah da jibi zan aiko magabata. A zo a yi magana a tantance komai a ajiye komai a gurbinsa a muhallinsa a yi magana kawai babu wani ɓata lokaci kawai. Ai yayi ko?
Yayi, haka ma na fi so wallahi.
Na gode. Alhamdulillah kuma haka nake so. Yawwa. Kuma in Allah ya yarda ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai a sanar da su in an ji jibi za a zo.
In Allah ya yarda zan sanar da su kuma zan gaya musu duk abin da ake ciki.
Na gode.
Yawwa.
To na gode.
Yawwa.
A gaida mutan gida.
To godiya nake.
Gara in wuce in tafi ke ma in ƙyale ki ki je ki huta dan ba na son ki wahala.
To shi kenan. Godiya nake.
To babu damuwa.
Shi kenan.
A kuma ce ina gaida su.
To za su ji.
Eh.
Na gode.
Yawwa sai na sai na.
Na gode. Ikon Allah. To dai maka. Ga shi daga ganin shi ka ga mutumin kirki dattijon arziki. Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar juna.
To, ai abin ne sai a yawa, sai a hankali. Allah dai ya kawo mashinshini zawarawa. Allah kawo muku mashinshini. Wato in na duba hotunan nan naku na ga tarin jirgin zawarawa da suke wannan hotunan nawa. Sai in ce to, ah,
A'a. Dillalin zawarawa kai ne a nan?
Hajjaji Makat.
Wato kai inda ba a zata ma nan ake kallon ka.
Ai ni ɗin nan da kike gani wani karan lu'u-lu'u ne a cikin juji. Ai ki ce za ki je gida ki same ni a gida. Gaskiya in ba ƙaramin sa'a ne ma ki same ni.
To ai na je gidan ba a gaya maka ba, na je ya kai ƙafa ina ji huɗu ne ko biyar na je baka nan.
Ai aikin san ko ɗin ne kuna da yawa kuma dambu idan ya yawa baya jin mai.
To ni abun nan tun da na kai ma hoton nan nawa, na maka bayanin ga mijin da nake so, irin kalan da nake so, sai na ji shiru. Dillalin zawarawa, ko baka ƙaunata ne?
Na'am. Haba, me ya kawo maganar tsana? Hajiya Lawisa, ai ina sane da maganar. Ƙoƙari nake in sama miki irin kalan wanda kika ce kike so. Saboda kowace ta zo, kowa ya zo ya ce ga irin wanda yake so. In namiji ne ya ce ga irin macen da yake so ya aura, to ƙoƙari nake in ga na sama masa irin macen da yake so ya aura. Haka in ku ne matan kuka zo kuka ce ga irin namijin da kuke so ku aura, zai za ku kai sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Kuma ni wanda suka zo baya baya na ma duk ga su nan kana samo musu. Idan ka sake wani tsari, sabon tsari ne, ya kamata ka gaya min tsarin da ka sake. Sai in san me zan yi.
An zo wajen da nake so a na ji daɗi da Allah ya sa ke da kanki kika zo daidai gaban wannan magana.
Ai kin san rayuwa aka ce da hannau gara nan, kuma da babu gara ba daɗi, kuma a ɗauka a baya ai baya hana arziki. Arziki nufin Allah ne duk inda ya sa gaba siya. Eh, to ke ɗin kin ƙi ki gane irin wannan.
To in ka sake sabon tsari ai da ka gaya mun. Kaga da ba kai ba ma ba ma kai wannan lokacin ba. Tunda ina jin har wannan 'yar gidan Hajiya Kande ita ma nan ka samo mata mijin aure.
Ƙwarai kuwa, 'yar gidan Hajiya Kande ni na sama mata miji sai aure, yanzu haka suna jihar Yobe. Kuma akwai ƙawarta Fatsima, ita ma ni na sama mata miji, yanzu haka sun tafi Maiduguri. Ko?
Ai baka da matsala. Ni baka da matsala da ni.
Ni ban iya riƙo ba ne, kake ce wai sai da aka zo wannan gaban wai nake abin nan.
To, ba kamar da ka gaya mun.
Amma a ta wasa ba dariya. Ai ni babban buri na duk wanda tace ga irin mijin da take so a nema mata. A ƙulla rayar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Baka dai manta kalan da nake.
A haba haba haba, ina zan manta.
Ga wannan ka sa kati. An jima ka tura min abun account number ka zan maka transfer.
To kin gani. Eh, ba matsala, ba matsala, godiya nake. Ai shi ita a rayuwa duniya da ke ganin ɗan adam zuciya tana buƙatar mai kyautata masa. Ba matsala.
Ni je ka min abin da nake so don Allah. Wannan zama gaskiya na gaji ba mashinshini. Shikenan.
Kuma in Allah ya so da zan iya yi na zan ƙara ƙwarin gwiwa wajen ganin na samo miki irin kalar wanda kike so.
To ai shikenan baka da samo min dai wanda zan je in huta in ɗan ji daɗi.
Eh, ba matsala.
Yara na su huta, iyayena su ji daɗi.
Ba komai Hajiya Lawisa, ba komai Hajiya, ya Hajiya ta ki ina nan tura miki a kawo nan ba?
Kar ka manta. Ka tura min account number. Tura min sakamakon na.
Zan turo miki. Zan turo miki yanzu ma ba kati ne. Eh, mulkin na Faransa suka ce ba kiredi. An ba ni cash kuma za a yi min transfer. To kaga dai yanzu kaga baiwa Allah nan, kaga zaman nan nawa a ranjin ɗin hotunan nan ai yayi amfani. Eh, yayi amfani. Ta ƙara min ƙwarin gwiwa sai in tashi in kaɗa a tsora kuma daga inda aka tsaya. Eh, ai na ji daɗi da Allah ya sa ta gane inda na dosa, amma ai ta wasa ba dariya kullum ke dai ya bazawari yaya ake ciki ba kya kawo ungo. Yawwa, dama waɗannan duk waɗannan hotunan ce gani suna ɗan.
Duk wata kulawa kana bani kuma kana tarairaya ta. Amma matsala ta ɗaya ne wannan zawarawan da suke shigowa. Zagada zagada ɗin nan da fara da doguwa da gajera. Kada a cikinsu ka gano wata ka yi min kishiya da ita.
Ina za a yi haka? Idan ma kina fargaban wannan ko kina jin wani kokwanton wannan abu a zuciyarki ki daina ji. Dalili ɗin idan da za a haka da zan yi hakan da tuntuni an yi. Ai jiya ba yau ba. Kuma abin da ya koro ɓera da karami ya afka wuta ai kin san ba ƙaramin abu ba ne. Abin ramin ya fi na wutan zafi.
A'a mai gida, ku fa mazan nan ba ku da tabbas.
In dan kika ji ana wai namiji ba ya da tabbas, mace ta buɗe baki tana namiji ba ya da tabbas, to ita ma ba ta da tabbas. Ba wai na ce ke ba ki da tabbas ɗin ba. Ke kina da tabbas a gare ni, ni ina da tabbas a gare ki kina. Amma ni ina gaya miki wannan magana ne hakan ba za ta faru ba.
To, yanzu me kake so in dafa maka?
Saboda ga a ce ko? Kin mai da ni a ce shi ko?
Kai dan na san ka fi son abu biyu, ko ɗan wake ko dambu.
Yawwa 'yar gari. Sai a zabga masa manja. Kin san yaji ban cika cin sa ba, sai a yi a tanadi magi a ije shi a gefe. Kamar yadda dai kika saba.
To shikenan, yanzu ban gaji zama ba, bari in tashi in shiga kicin ɗin nan in yi maka.
To yau ni kuma yanzun nan zan zagaya akwai wasu hotunan wasu zawarawa da zan karɓo in ɗora shi a nan. Akwai hoton bazawara Lubabatu ƙanwar Hajiya, ina samowa shi ma zan maka shi a nan. Yanzun nan ta ce min dan Allah in na fito in zo gida in karɓa. Ba wai ka kasa zuwa nan ɗin ba ne saboda dai in na bi ta hanya in je in karɓa.
To bari in tashi.
Kin ga daga nan sai in samo kukumba da karas. Uwar gida, Allah bar mutane. Ki daina sa wannan ma abin a ranki. Duk wa'annan kina ganin ai abin da ya koro daga tsera daga rami ya afka wuta to ba ƙaramin abu ba ne. Haka kawai na shiga daji ba zakari. Sai na dawo.
Dillalin zawarawa. Wayo.
Ok, uwar gida. Kin ga na fito zan fita. Abin da nake so in sani, me zan to maki da shi wanda kike sha'awa?
Mai gida kenan, ka ɗan ban dariya.
Allah?
To ai ka fi ni sanin abin da ya dace da ni.
Ko?
Gaskiya.
Wannan maganar taki Na ji daɗinta, kuma wannan kallon naki ba zan gushe ba sai na cire gilashin nan.
Allah mai gida.
Allah mai gida. Idan in kalle ki kuma saurari abin da kike faɗa saboda kan na tafi na sha'afa.
Shi kenan. Godiya nake.
Yanzu kuma sai na ji daɗi da kika yi murmushi. Saboda sai na ji hankali na ya kwanta. Kai, wannan mutum Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
To kuma na fahimci me kike so.
Allah.
Allah ba zan siyo wanda zan yi asarar kuɗi na kike ci ba. Sai mai daɗi zan so.
Ko me ka kawo? Ya yi musu.
Ko?
Gaskiya.
Ba zan manta ba, akwai wani mutum mai sai da ruwa amma a kula da kula irin ɗan ƙarama.
To.
Sai yake cewa idan ka shiga kasuwa ka ci abu mai mai ko ka ci abu mai daɗi, to ka zo ka kula da kula. Kamar yadda kike kula ni, ni kuma zan kula da ke.
Allah.
Shi ne Allah, kin ban abinci mai daɗi na ci, dole ne in kula ki da abin da kike so. Kin san ni a matsayina na ma'aikaci, duk wata lalle zan karɓi albashi. To kin ga ko dole ne in siyo abin da za mu ci daga lokacin da na karɓi albashin nan zuwa lokacin da zan kuma karɓar wani.
Gaskiya ne.
In ji yadda ke daɗi. Kin san fa na sha wuya kafin na same ki. Ai me abin nan wannan mutum na gode masa. Ya iya zaɓi. Da dai na ɗan wahala kuma ya fuskanci irin wahalar da na sha. Fata na da addu'a na Allah ya bani ita.
To ai mai gida ba ka san wani abu. Da kulawa ba abin da ba za ta samu ba. Ai yanzu kawai bari in mana tuwon shinkafa, miya riɗi da irin manya-manyan kifin nan irin na Lagos.
That's very good. Zan ji daɗinsa tunda kin ga abu ne wanda lalle nake da buƙatarsa.
Shi kenan an gama.
Tunda daman we have komai a cikin store, kawai ki ɗauka a dafa shi ya zama to an dafa yanda za mu ci mu ƙoshi har mu ba wani.
To, kaga you want to go now. Sai addu'a.
To shi Na gode.
Allah ya tsare gabanka ya tsare bayanka. Allah ya haɗa ka da mutanen arziki. Allah ya dawo min da kai lafiya. Allah ya haɗa ka da masu bayarwa ba masu ƙwacewa ba.
Thank you very much.
Bye bye.
Thank you. Bye.
Bye bye. Take care.
Yawwa. Thank you very much.
Bye bye. Bye.
To dai gashi Allah ya sa na kawo miki Alhaji Falalu. Kuma buri na dai kin san tun kin gaya min irin wanda kike so in kawo miki. Irinsa ne ko ba irinsa ba ne? Kin san ni ba na kwai na sai da zakara. Alhaji. Sai kai ma ɗaya in ma kwarto ko a yi ta ta ƙare ramammiya zagi ma. Ita ce nan ko ba ita ba ce?
Ita ce wallahi.
Ka arafa kura ne da fatan akuya.
Gaskiya ne. Wallahi irin yadda nake so.
To shi ke.
Eh.
Lawisa. Hajiya Lawisa, ga Alhaji Falalu.
Ba abin da zan ce maka a rayuwa. Sai dai Ubangiji Allah ya biya maka da gidan aljanna.
Ni dai tunda Allah ya sa Alhaji Falalu, ni dai iya sani na da kai na san kai mutum ne mai magana ɗaya. Kuma kin ga wannan ba halan ke gani, in ya ce zai yi zai, in ya ce ba zai yi ba ba zai ba. Kuma in dai maganan aure ne shi ma fa sai inda ƙarfin sa ya ƙare.
Billahi lillahi.
Wannan a da sanin da ne masa in ya aure sai ya ba mace kyautar mota. Akwai auren da ya ma ƙarshen ta ma sai da aka zuba kayan auren a mota ya ce a riƙe, ita ma mota a lefe take. To fahimci juna Alhaji.
To shi ke.
Na kuma san za a fahimci.
Ba
Ni mushkila ƙasar. Ka tuna min da Saudiya. A can fa muka fara haɗuwa da shi. Ya je ɗawafi, ni ma na je ɗawafi. To ku fahimci juna.
Komai.
Ba ku yi Alhaji. A tashi lafiya. Yawwa.
Madalla.
Kore ka huta gajiya.
Ba komai.
Wato Hajiya Lawisa, gaskiya na ga abin da nake so. Don tun da ya nuna min hoto, na ji gaskiya zuciyata ta gamsu. Birnin zuciyata ta karɓi wannan saƙon. Kuma na zo na ga zahiri ba hoda ba ne, zahiri ne, gaskiya ne. Amma fa ni da gaske nake.
To ai ni ma da gaske nake, Alhaji.
To ai ni ko yanzu kika ce a fito a ɗora, a shirye nake.
Wallahi tunda dai na ganka ka gani, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Sai da akwai wani hanzari ba gudu.
Yana da kyau mu zo na mu fahimci.
Fahimtar juna kuma Alhaji, kamar yaya?
Eh, abin da nake nufi a nan, kin san shi sha'anin aure ba sha'ani ba ne na wasa. Kuma aure ana yi ne ko ka binne ta ko ta tafi. Yana da kyau mu fahimci me kike so, me ba kya so. Yana da kyau ki fahimci me nake so, me ba na so. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, haka ne. Insha Allahu ma tun da dai ka zo ka ganni na ganka, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Masha Allah. To ni zan tafi, akwai wani saƙo da na zo miki da shi. Mu je mota zan baki.
Ƙawata, kwana biyu kin ɓuya. Ke ko zuwa leƙo mu ɗin nan ma ba kya yi, kin yada zumunci kwana biyu.
Kin san ku matan auren nan ne sai a hankali. Yawan shige da fice a gidanku yanzu ana samun matsala, za a iya cewa wance ce.
Kin san mijina ba zai taɓa yi miki wannan zargin ba. Dan za ki kashe min aure, ba zai taɓa ba.
Haka ne. To ya kike fama da matsalar shige da fice?
Shige da fice kuma? Suwa?
Wannan 'yan zaurawan da suke shigowa gidanki.
Au. Wallahi alhamdulillah.
Ba za ki san matsalar su ba. Ai ni zuciyarki mamakin sa ma nake. Zuciya kamar na namiji? Haba. Ni an isa min irin wannan abun? To.
To, ikon Allah. Wai ƙawata, me yake faruwa? Kin san mu aminan juna ne, kawai ki fito ki gaya mana me yake faruwa. Ba ma ɓoye wa junanmu sirrinmu.
Za ki ce ba ki san abin da yake faruwa ba kenan.
Ta ya zan san me yake faruwa?
To, ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Duk sintirin da ake miki a cikin gida a shiga a fita. Amma dai gyara kayanka ba zai zama sauke maraba ba.
Oh, matsala ne na ga taimako yake, matsala ne don suna sintiri.
Kuma ki sani, ina so hankalin mai saran kaba ya koma garin.
Dan Allah ƙawata, ki fito ki baje min maganar nan a faranti, ni ba na gane wannan Hausa Hausan nan, ba na ganewa wallahi.
Wannan ba habaici ba ne. Kin san komai akan waɗannan zaurawan da ke shige da fice. Ke dai ki ma kanki karatun ta natsu.
Shi yasa aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai kuma ka shafa wa naka ruwa.
In kuma ba haka ba, kina ji kina gani za ki ji kiɗan General a sama. Ni dai na gaya miki shawara ake ba. In kunne ya ji, to jiki ya tsira. In kuma kin ki, wata za ta aure miki miji kina ji kina gani.
Amarya fa kika ce. Ke ƙawata, ki daina min irin wannan, wallahi ba don ina ƙaunar ki ba. Duk wacce ta zo wai ta ce min wai ana min wannan, duk da dai kin zo kin kawo min wata shawara ko, wallahi ba na son kishiya, don ni in aka yi min kishiya wallahi zan iya mutuwa. Gaskiya zan ɗau mataki akan wannan magana. Na gode ƙawata da kika zo kika bani wannan shawara. Don na san ba za ki taɓa bani shawara gurguwa ba. Zan ɗau mataki akan wannan maganar, zan taka wa abin birki. Na kuma fahimci wannan maganar taki abin dubawa ce. Ba komai, na gode, zan wa tankar hanci.
Bari ki gani in tashi in ci.
Kai ƙawata, daga zuwanki? Ki bari mana in tashi in dafa mana abincin mu sha mu ci mu ƙoshi mu ɗora da fira.
Sai da na yi ƙas na zo. Sai kawai.
A shi kenan, to yaushe za a samo mana ɗan angon mu sha biki?
Kina nan za ki ji.
To Allah ya kai mu lokacin.
Ki ga angon.
To Alhaji, kaga dai ga ta. Ni dai buri na Allah ya sa ku fahimci juna tsakanin kai da ita. Bilkisu, gashi gashi.
Kana ji?
Na'am Alhaji.
Tel ai.
Tsohon sana'ar da ce waccan.
Allah baka haƙuri.
Yawwa. Ce da lalin zawarawa shi ne.
To tsaya in gaya maka wannan. Wannan ta yi.
Alhamdulillah.
Ta yi.
Ta yi ko?
Ta yi.
To alhamdulillah.
Yawwa. To yanzu me bayani?
Yanzu bayani kai ga ka ga ta ga a yi ta ta ƙare ramammiya zagi maye.
Magana.
Kaga shi kenan sai ya ƙara sashi.
Eh, je ka.
To na barka lafiya Alhaji.
Zo zo zo.
Ah, me zan ma kuma Alhaji?
Ɗauko min hoton nan.
Alhaji, zuciyarka ta yi rawa kenan.
Yanzu ɗauko min.
Kana tunanin ba ita ba ne.
Ka baka da kuma ai an kashe bacci a cire.
Ah, Shi ne hikimar naka. Wato kaga ka nuna min ni yaron ne kai babban.
Je ka kawai.
Ita ce a duba ka gani, ita ce ko ba ita ba ce.
Tsaya, tsaya.
Alhaji, to kuma me zan ma? Alhaji, wai ba a gajiya. Alhaji, ana neman fa a shagwaba ni da kuɗi Alhaji.
Je ka,
Alhaji, ba su yawa ba.
Je ka, je ka, ka aje.
Ba komai. To dan baki wani abu ne ki dan. Allah sarki, ita ba da kawai ki, Allah ƙara kawai ki.
Amma hoton ai na ɗauki ka da wannan.
A wani waje ne.
Allah sarki, wala ya ɗauke ni gaba ɗaya. Kin ga a nan hanyar gidaje da kuma mutane. Ba na so a rinƙa tarar da mu a nan sai na dinga jin nauyi. Saboda ni dai ba yaro ba ne. Za a yi ne a yi a gama yanzu a gama. Kina da wani an akwai wani a ƙasa wanda ba a faɗa ba wanda shi wannan sarkin surutun bai sani. Gaya min gaskiya.
Ni ce dama na ce masa idan ya samu mutumin kirki wanda zai riƙe ni da amana sai ya kawo mini.
To gani. A sani dai sani kamar ni a ce bani da mata da wahala. Sai dai mun samu ɗan saɓani da mata. To wannan ɗan saɓanin da aka samu shi ya kawo rashin saninta a gida. To saboda haka kuma gashi zan yi tafiya. Amma so nake kafin in bar garin nan ya zama ni gidan nawa da iyali a ciki.
Haka ne.
Idan haka ya faru to shikenan da sauƙi ne an gama komai. Kin gane? Ba zan tsaya wani dogon magana ba ko wani a yaya yaya. Faɗi za a yi a gama.
To ba damuwa, in ka yi alƙawari za ka riƙe ni da amana shi kenan.
A'a. Allah sarki. Eh.
Dillalin zaura, ina gaji?
Lafiya kalau, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Kwana biyu na zo shiru.
Allah. Aikin sanni din ne abin in aka masu iya magana na cewa idan dambu yayi yawa baya jin mai.
Gashi.
Kullum dai ni dai gaba ɗaya rayuwar tawa da hidimar tawa ta ta'allaka akan ku ne.
Gashi kuma matarka bata san darajar mutane.
Aikin san lamarin ku na mata sai a hankali. Ina ganin kila fargaba da take ganin kamar za a yi da wata daga cikin ku. Da Allah ku yi haƙuri. Duk abin da za ta yi muku kar ku dakata.
To ni dai yanzu ba wannan ba.
Eh.
Duk na sauke duk wani dogon buri wallahi.
Haka ne.
Ni ko mai faskare aka samu.
Haka.
Dan Allah dan Annabi. Ni da in dai zai iya riƙe ni. Kawai a samu.
Faskare fa kika ce.
Mai faskare ai sana'a ce.
Ai ni abin da na ji shi bambara kwai wai suna mutu da suna Hajara. Sai na ga kin sauko sosai kamar yadda kika da dogon burin da zai gaya mu. Ko ba ke ce kika ce an aka samu ainihin sakataren ko da sakataren na gwamnati ba ne a kawo miki.
To amma dubawa za ka shi fa kullum mai faskare fa in ya fita zai samu.
Haka ne fa wallahi. Bayan Allah ba. To tun da kin sauko kin ce haka ne. Zan yi ƙoƙari akwai wani shi ma da yake son ainihin mai ɗan rangwamen gata wanda ba za ta matsa da harkokin bidiyo'in nan ba. Wannan ayatul lahi mai gyaran birki na mota. In Allah ya sa na je na same shi sai in ƙoƙari in kawo miki shi, in Allah ya sa kun fahimci juna shikenan alhamdulillah. Buƙatar maji dai haji sallah.
Haka yake.
Saboda shi na lura da shi yanzu kuɗa zan nan abin da yake gaya min damuwarsa ya ce a rana sai ya ci 9,000. Kin ga ko rashin aure shi ma ai bala'i. In kana da iyali duk yanda ka da kayan shinkafan ka ka tarar da mai nama ya ɗoro a faranti ko ka je wajen kasuwar yan kifi su wajen Hassan su oyoyo ka zabgo kifin 3,000 za a ɗan kwana biyu ana kuma makota za a ji ƙanshi sai ka ɗan tuttura musu ko da yanka uku uku.
Gaskiya wannan haka yake.
Ba damuwa, zan samu ayatin lahi mai gadon birkin mota sai in mishi bayani.
To shi ke yanda ake ciki dai ka gaya mu.
To ba komai, sai an jima. To dai na ta gashi dai Allah ya sa na kawo miki Alhaji Falalu. Shi kuma Alhaji Falalu dama yana son mace natsatsiya kamula kuma irin Alhaji Falalu wadatacce. Allah ya wadata bawan Allah nan da ke gani. Duk kuma irin namijin da kike so wanda zai kula da iyali ya musu hidima ba komai ba ne. Dan haka ku fahimci juna. Alhaji, ka haƙuri fa. Kar ka ce na ari bakin ka na ci maka albasa.
Ba komai. Ba komai, ba komai.
Saboda shi halin arzikinka ne shi yake fasuwa a ko ina ake ji.
Haka yake.
Kuma dama idan kaga hanya tana fure ai abinta ake yau.
Binta ake ba.
To gashi nan Alhaji, godiya fa nake da abin arzikin da aka yi mu.
Masha Allah. Ba damuwa.
Dan jiya ina zaune cikin dare ɗin nan ina ta dan dudduba hotunan irin waɗannan zaurawa wanda suke ƙasa, kawai sai na ji Allah ya shigo kuma mai ƙarfi kwal.
Sun hana mu riƙe kuɗi shi yasa muka yi tarawa ba.
Amma Alhaji fa har yanzu ina ta neman cash ɗin bai samu ba, ga dai kuɗin ka turo ba amma to ba komai Alhaji.
To za mu yi magana. Yau.
Godiya nake.
Hana mu kuɗin a hannu ne. Kamar yadda ya shaida miki.
Da na ga hoton ki gaskiya na yaba. Kuma na zo na ganki a zahiri. Ni ba zan ɓata lokaci ba. Kwana 3 zuwa 4 nake son ga an ɗaura auren nan. Amma ɗaurin auren ina son a yi shi bisa sirri. Auren sirri za a yi. Waliyanki kurum da waliyana nake so su sani.
Alhamdulillah Alhaji. Ai dama shi yawan tallace-tallace a aure akwai matsala saboda in wani yana so wani baya so. Auren sirrin dama shi ya fi Alhaji. Alhamdulillah ai ni hakan ma na fi so saboda 'yan magana suna ka ɓoye nema ka bayyana samu saboda shi lamarin aure da irin wannan abun za ka ga in wani yana so wani baya so. Amma alhamdulillah hakan ma ai yayi Alhaji.
To madalla. To ni zan koma. Eh, dan taka min nan akwai abin da
Kai Alhaji kin zuwan farko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau Rabia, ina gajiya. Alhamdulillah. Wato ikon Allah ina ta ƙoƙarin ina shiri sai na ji waya. In ce a'a, haɗuwa ta zo daidai da zama. Dama shiri nake in na gama in kira ki in ce to fa ga ni nan zuwa. To alhamdulillah. Kin ga yanzu sai mu tattauna abubuwan da ya kamata da tsare-tsaren da za a yi ko ba haka ba?
Haka ne. Ina mai baka haƙuri.
Ai duk wannan ba da haƙuri ai ya ƙare tunda dai gashi na san jinkirin dama ai kina ƙoƙarin ki ɗan yi shirye-shirye kamar yadda na gaya miki ai da na zo farkon zuwa na. Ba matsala ba komai ni a haƙurce nake.
To wallahi dama ba komai ne yasa na kira ka ba. Ka san na faɗa maka zan ɗan yi shawarwari, to mun yi magana a gida cewa ina da ra'ayin komawa gidan uban 'ya'yana dama kuma yana ta sintirin zuwa ya ga ya za a yi na koma. To shi ne saboda yara wallahi.
Ina son kina da ƴa. ‘Ya'yan nan naki ko sun kai su 30 ba matsala ba ne ba tunda ba a ka zan ɗora su ba. Zan iya ɗaukar ɗawainiyarki da ‘ya'yanki. Wannan ba wani abu ba ne. Sai dai dama da yake kawai dai kina da ra'ayin ki koma shi isa kawai kika yi min haka. Tunda tun lokacin da na zo na gaya miki cewar ni ina kin yi min ke kuma kika ɗan yi jim, wato dai kawai kina ƙoƙarin ki wa mijinki barazana ne domin ya ƙara azama ya zo ko?
Ka yi haƙuri, ni ma ba haka na so ba, na so mu yi rayuwar zaman aure da kai. Domin a fahimta ta ka yi daidai da ra'ayina.
Kin ga fa ni ba yaro ba ne. Ke ma ba yarinya ba ce. Ballantana a ce za a tursasa ki a gidanku ba budurwa ce ke ba, budurwa ce ake mata haka. Amma ya za ki min haka? Ba komai. Koma mu gidan mijinki ni kuma Allah Ubangiji ya azurta ni da wacce tafi ba matsala.
Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Ka yi haƙuri.
A zan faɗa maki, idan ban faɗa maki ba, to na cuce ki. Kin san ke yarinya ce har yau, duk da cewa kin taɓa yin aure amma kina da ƙarancin shekaru. Haka ne? To, ni ban tambaye ki, ban yi tambaye-tambaye me ya haɗa ku me yi kaza. Ni nake so in gaya maki abin da ya haɗa da uwar gidana. Uwar gidana in na yi magana, da ba ta mun, amma daga baya in na ce kaza sai ta ɓata, sai ta kama hanya ta je maƙota. Yawan fita maƙota ko me ake yi, maƙwabta ta ji makaɗi ta je maƙota ko me ban san dalili ba. To wannan shiga maƙotakar da take ta yi shiga nan shiga nan shi ya raba ni da ita wallahi. To saboda haka dan Allah da Annabi ke ma ki kama ƙafarki. Dan ba wanda ya san daga inda na ɗauko ki ba a nan kusa kike ba, balle a ce nan kike an san ki an san me naki. Saboda haka sai ki haƙuri ki zauna ki saurari abin da zan gaya maki. Saboda shi aure ba an yi ba ne dan a'a, aure an yi ne a zo a zauna dindindin. Hmm? Yanzu misali maganganun da ke kin san arziki?
Na san arziki mana.
To me arziki ne? Faɗa min.
Kuɗi ne mana wanda ake siyan abubuwa da shi.
Ba haka ba ne. Arziki ita ce babban maganar arziki. Za ki zo gidan miji a zo a yi ke tun kina ƙanƙanuwar ki tarbiyyar da aka yi miki an miki tarbiyyar shi wanda babban arziki ne tarbiyya. Da kin zo shi za a fara duban ki. Ya wace tarbiyya kika zo da shi kaza kaza. Ba shi da zai ba ki wani kuɗi a sai ne a sai ne wannan shirme ne.
Na bar ka kana ta magana, yawun bakinka ya bushe.
Eh, a'a, ba wannan zaki sa mana ba. Wannan ai kalan kwaɗayi na mata ne, wannan shine na maza. Yawwa wannan.
Maka
To daga dai, daga dai, daga dai, daga dai, ya isa, ya isa. Ba wani raba daidai.
Ai da ka bari na miƙa maka.
Wannan babban ki gaba ɗaya sai kin shanye, za ki shanye duk gaba ɗaya.
Ina so in sha.
Ita ce. Wallahi za ta yi. Allah ya ita ce. Kina ji ya
Ina jin ka. Sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ai Alhaji bayan tafiyarka, na je gida na samu duka 'yan gida da iyaye da 'yan uwa dai duk na gaggaya musu. Farin ciki da murna kar ka so ka gani. Ana ta min Allah sanya alkhairi da fatan Allah ya sa an yi kenan har abada. Dan ni ma zancen da nake maka yanzu duk kayana waɗanda na san zan ci gaba da amfani da su duk na haɗa su. Waɗanda kuma zan nema gabaki ɗaya na siya. Komai da komai na haɗa. Kai ni Alhaji ban ƙi ba ma a daren yau ka ce a ɗaura aure. Kai yanzu ma idan ka ce in tashi in bi ka saboda murna zan iya tashi in bi ka.
Gaskiya yayi kyau. Ai Allah ƙara manyan mu lafiya. Na ji daɗin wannan bayani sosai. Na samu gamsuwa, na nutsu. Sai dai akwai wani hanzari guda ɗaya ba gudu ba.
Eh.
Maganar ɗaurin aure. Wallahi an fasa.
An fasa kuma Alhaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Alhaji?
Eh, kin san shi aure in za a neman aure ana bincike. Duk da an ce wai auren sirri, auren menene. To gaskiya an binciko a tarihin rayuwarki idan mijinki ya tafiya banda ƙattai ba wanda kike tarawa.
Maza kuma. Wa ya gaya maka haka Alhaji?
Kin ga ba zai yiwu in rufe ƙofar gida da ɓarawo ba. In tafi kasuwa gabjeje ya shiga gonar da nake taƙama da ita ni kaɗai nake noma a cikinta, ashe muna manoman muna da yawa.
Na rantse da girman Allah Alhaji duk abin da aka gaya maka. Da dai wannan ba zan maka musu ba na yi haka. Amma kuma shi kowane ɗan adam a rayuwa Alhaji ana sa mai ran rahama ko ba haka ba? Kuma kowane ɗan adam yana iya sauyawa a yadda ka san shi. Da ne wannan amma Alhaji yanzu na rantse da girman Allah gabaki ɗaya wannan ya wuce na watsar da shi. Ko da a ce ka aure ni Alhaji ka tarar da abin da wanda bai maka ba ranka bai so ba kai min duk abin da ka ga dama Alhaji.
Gaskiya ne. Allahu akbar, gaskiya ne.
Gaba ɗaya na canja halayya ta.
Abu ɗaya zan gaya miki, a riƙe tarbiyya, dinga istighfari, a tuba ga Ubangiji.
Alhaji tsaya ka ji, tsaya ka ji Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abubuwan da yake zo zancen sa kenan.
Amarya.
Na'am mai gida.
Kai, da kuma abin dariya.
Mai gida da ka yi zaman ka ma saboda ban gaji da ganin ka ba.
Me zama na a'a, ai ba zai yiwu ba. Kin gane? Kin san mutane da suka zo aka yi wannan sha'anin da su. Kuma kowanne ya zo kuma daga baya ya zo ya mun gaisuwa da fatan alheri. Ya yi kyau, na yarda. Saboda haka na yi masu waya amma na kurkusa gidan wani gidan wani duk na riga na san su saba. Me zai hana ba zan je kuma ni in same su yanzu kuma in gaya masu na gode, na gode, Allah saka da alheri. Ai yayi kyau ko? Eh?
Haka ne. Amma in ka je kar ka daɗe.
To na sani. Ai za ki ganni fiye da yadda kike zato ma. Amarya. To yanzu ina zuwa. Ya batun naman nan na jiya?
Eh, na jiya ma bai ƙare ba.
Kai. To shi za a zubar da nama dan da ni ba fasa saya zan ba. Wallahi kullum sai na sai dai ki yadda zaki. Eh. Ai ki tsoki jikin ki na haka jikin ki yake?
Allah za ki zama runtum a gidan nan. Allah sai ki zama runtum. Allah. To shikenan da kuma za ki gani kuwa za ki zama runtum. To me zan so miki yanzu?
Duk abin da ya dace da ni kawai ka kawo.
Abin da dace da ke so miki yanzu ai ina ganin to shikenan. Eh, cikin kayan marmari.
Ka kawo min kankana.
Ai, kankana, kankana. Akwai a nan waje. To bari jin dawo.
To shikenan, Allah ya tsare.
Amarya, amarya.
Dawo lafiya.
Amarya mai zuwa kuwa ɗauki zan gida ma.
Ranki ya daɗe. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Kai, gaskiya ba sha wahala. Yar na gane kwatancen nan.
To.
To, amma me yasa ba za ki kai ni ƙofar gidanku ba sai ki kawo ni gidan uwar?
Ai da yake ni ma nan ɗin yanzu gidan yayata ba ta jin daɗi, sannan kuma ga yara. Ni ma ban yi niyyar zuwa ba, dole ce ta sa na zo ina ɗan kula mata da yara da ɗan aikace-aikacen cikin gida. Amma ni in Allah ya yarda ni ma na kusa tafiya.
Gaskiya ne, abin da ya sa na ce da ke haka, sanin kanki ne kin san cewar da uba ake ado. Don haka ya kamata a ce duk inda zan same ki kada ya wuce gidanku, gidan mahaifinki. Saboda ni kin ga al'amuran da nake da su a rayuwata, duk abin da zan yi magana ɗaya nake yi. Na fi son kuma a kai ni inda tabbas nan ne inda na san cewar zan samu nutsuwa. Inda za a kalle ni da kima da daraja da mutunci.
Gaskiya ne, kar ka samu damuwa, nan ɗin ma za a mutunta ka kuma za a karrama ka. Sannan kuma ka san masu iya magana suna cewa ka ɓoye nema ka bayyana samu. Amma menene, kar ka samu damuwa. In dai gidanmu ne, kaman ka san shi kaman ka ji shi. Komai daren daɗewa ka sa a ranka kamar ka je gidan.
Yauwa, haka nake so. To yanzu ya ake ciki, ya me labari?
Labari ba daɗi. Ka san menene? Na ke bala'in son ka, nake bala'in ƙaunar ka. Gaskiya ni ina ji ma a jikina gaskiya in dai babu kai gaskiya ba zan iya.
Wato wannan kalaman naki sai nake jin yanda suke sauka a kaina kamar ƙasa ba za ta iya ɗauka ta ba saboda farin ciki.
Sai dai amma ina fatan Allah ya sa ba za ka butulce ni ba.
To insha Allahu za ki same ni mai cika alƙawari, mai karamci, mai mutunci da girmama soyayya.
To alhamdulillah, Allah na gode maka, dama hakan nake so in ji daga gare ka.
Na gode. Sai mun yi magana.
Ba ga abin da zai sa ni in hana ki zuwa gidan nan. Ya ina namiji za ki yi min umarni? Ni ne kamata in miki umarni. Zuciya ta bata mutu ba.
Wallahi tun da haka ce to ni ko mu zuba mu gani.
Wani kike ga ma ban ba?
Na
To shi kenan, tunda bala'i kike nema a ɗaki da ni, to ba zan yi a ɗaki ba. In kin isa ki fito waje. Tunda so kike kowa ya ji. Mun su ci ko?
Na fito. Na fito.
Ni ba ki saki hana ni zuwa zawarawa gidan nan.
Haka ce ko?
Haka na ce.
To wallahi sai dai ka zaɓa ko zawarawa ko ni matarka.
To Allah ko sai dai in zaɓa. Tunda kika ce ko zawara ko matata.
Eh.
Ko ke matata ko zawarawa.
Tabbas. Eh.
To ni na zaɓi zawarawa saboda Allah ya sani da su nake ci da su nake sha.
To wallahi tun da ka zaɓi zawarawa sai dai ka sake ni, kai in ana saki 100 ba ni kai min saki 100 ba saki.
Ni kike cewa in sake ki?
Tabbas ka sake Ka sake ni.
Ni ke gaya ma in sake ki? A hayyacin ki kike gaya min wannan magana?
A hayyaci na nake ras. Ka sake ni.
Haka kika ce ko?
Ka sake ni.
To kin yi da ɗan halaka. Saki kuma kika ce kike so ko? To zan sake ki. Ai ba a ma namiji shafi a wannan ɗaki.
Ni za ka yi wa burga? Ba iya sakin za ka yi ba.
Ni za Yaro yaro ne yaro ban kaza. Ni kika kai ba haka ba ki takardar ki ko? In ba ki takardar ki.
Eh, a ban.
Takardar ki ko?
Eh, a ban.
Da baki ce in na haifi cikin uwana da ubana ba, to bari in jaddada miki na haifi cikin uwata da ubana, kin gani kuma kin wa ɗan halal, ki ga takardar ki. Abin da kike so ne miki sai a ƙara gaba.
A je a samu a tare wani sarkin.
Ka sake ni.
Na sake ki.
Ka sake ni.
Na sake ki saki biyu, ki duba ki gani. Ina zuwa sai da ai ma wannan barga. Zuwa wannan su ne nake musu hanyar auren nan. Su samu wani abu ke zargi na da su. Ya kuma. Lafiyar ki kuwa? Lafiyar ki? Kayan nan za ki fito min da su ki mun wannan tidara haka?
A'a, ka sake ni. Don haka ka ɗauki kayanka ka fita daga gidan nan saboda ba da kuɗin ka koma gidan tsoho da tsohuwa, idan ya so ma ka koma gidan zawarawan. Ni ba abin da ya shafe ni ba ne, amma ka ɗauki kayanka ka fita daga gidan nan.
Kin yi da ɗa. Ni ne kike cewa in koma gidan tsoho da tsohuwa. Allah ya sa kin san da tsoho da tsohuwan ina da. Kuma kin san har suna da gidan. Kuma ba ke dama daɗin bakin da kike min kenan kika ce in zo gidanki mu zauna mu zaman auren nan saboda idan irin wannan abin ya fi ki min tozarta ko?
Ai mutuwar zuciya ce ta sa har ka zo gidan mace. Daman baka da kuɗin da zaka kama, shi yasa ka zo kana wannan magana. Mutuwar zuciya ce ta sa ka zo gidan mace na ka zauna.
Ni na fi ƙarfi ki dube ni ki ce mutuwar zuciya ce. Na fi ƙarfi ki dube ni ki ce mutuwar zuciya ce. Zuciya ta bata mutu ba. Kuma yanzu akan neman halal ɗin abin da zan zuba wa kaina asiri kika ce sai na rabu da su. In na rabu da su na daina musu sanin aure. Ke za ki nema min sana'a? Ko so kike in koma ina ƴan uwanki su nema min aikin yi saboda ki goranta min? Yanzu tun ba a kai ga haka ba gashi kin goranta min.
To ai bari ka ji, in ba dan mutuwar zuciya ba, ka dube ka. Ba ciwon kai ba komai. Ai sai ka ga ka yi aikin ƙarfi, ba wai ka zauna gurin mata ba sai sun zo ka nemo musu mazaje ka su baka kuɗi, sai ka je ka yi aikin ƙarfi za ka samu, amma ba da wannan sana'a ba. Don haka ka fita, ni ba na son wata magana, ka fice.
Na ji wannan abin, amma ina son ki ga in hattara da bakin ki akan wannan harkar.
Ka koma gidan zawarawan.
Shine da
Ban da lokacin magana da kai.
Ke saurara. Ban duka ba, za ki koya min duka a cutar da ni in na auri wata in zama mai duka. Amma da ba don haka ba da na nuna miki wanda kika yi ba ki san ni wane ne.
Wallahi idan baka haɗa kayan ka ka tafi ba ko, wallahi sai na nuna maka shayin ruwa ne, na rantse da Allah. Ka tafi ka koma gidan zawarawan. In can za ka je ka tare, ka tare a gidansu. Amma ba a nan ba.
Ba burinki idan mun rabu ki ce za ki aure ba?
Tabbas.
Eh?
Tabbas.
Shi da kika yi min lambun lambu kika hana ni in je in kama gidan haya inda za mu zauna, kika yaudare ni kika ce in zo gidanki in zauna saboda idan kin kawo wani abu na amincewa ki tozarta ni ki fito min da kayan.
Ba ka da inda daman za ka kama, ai mutuwar zuciya ce shi yasa ka zo ka zauna a gidan mace. Don haka yanzu ka fita. A gidanka ba ne.
Ai zuciyar mutuwarsa ma biyu ne tunda nawa ya mutu naki ya mutu.
Ka fita.
Kin yi da ɗan halak.
Ka fita.
Kin yi da ɗan halak.
Ka fita. Wallahi ba zan gane ka ji haushi ba sai in an ɗaura maka mata, an ɗaura maka aure da mata huɗu sannan zan gane kai namiji ne.
Kin san zan aikata kuma da lafiya haka ko? Yalwatacciya ke abin ki gaya ma wasu ne ko? An gama. Ni kike ma wannan tsiya? Ni kike ma wannan tsiya?
Na yi.
Ina da ke da auren namiji Allah sai kin zo kin ne sun durƙusa a ƙasa kina neman alfarma.
Nemi miji a gurinka.
Ya zama dole.
Allah ya kiyaye in zo in nemi miji a gurinka.
Ai hanya ne ni mai haɗa zumuntar dole. Ko kina so ko ba kya so.
Ni wallahi har ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka ga malam.
Ni kike wannan to zata ka.
Ga hanya fita kawai.
Ba komai. Ni da kika yi ko kin yi da ɗan halak.
Ba zan kama ba, wallahi sai dai in riga ɗauka za ka yi ka kasa ɗauka. Ai ba ni na rako mata duniya ba. Ba zan kama ba.
Ni kike ma wannan turanci cin mutunci ko? Ni ke wani turanci da cin mutunci. Ba Allah ki duba Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki zo ki ta Allah kai ne.
Ba zan ɗauka. Ba zan Ba zan ɗauka ba.
To da zan Da shika da ne miki da tozarci da kayan da kika mun.
Ba zan ɗauka. Fita ka je ka nemo wani ya kama maka ko kuma ka ja shi.
Ka zama mu da wulaƙanci. Allah ka zama wuri zama gidan mace. Allah ka zama wuri zama gidan mace. Ke ma kaki. Abin da kika ma Allah ya maki. Ai ba ko.